Amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Wani jirgin fasinja na Embraer da ya taso daga Azerbaijan zuwa Rasha ɗauke da fasinjoji 62 da ma'aikata biyar ya yi hatsari a kusa da birnin Aktau na ƙasar Kazakhstan, kamar yadda hukumomin ƙasar Kazakhstan suka sanar, inda suka ce mutum 27 ne suka tsira da rayukansu. An ga wani hoton bidiyo da ba a tantance ba na hatsarin jirgin wanda kamfanin jirgin saman Azerbaijan ke aiki da shi, yana ci da wuta a lokacin da ya faɗo ƙasa, sannan wani bakin hayaki ya tashi. Ana iya ganin fasinjoji da jini a jiki da raunuka sun gangaro daga wani ɓari da ya rage na jirgin. Ma'aikatar agajin gaggawa ta yankin tsakiyar Asiya a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce jami'an kashe gobara sun kashe wutar, kuma ana duba lafiyar waɗanda suka tsira a wani asibiti, ciki har da yara uku. A yau Laraba jami'an Taliban Afghanistan sun bayar da rahoton cewa akalla mutum 46 suka mutu a wani yanki na kan iyaka da gabashin ƙasar sakamakon wani harin bam ta sama da aka kai da daddare wanda ake zargin Pakistan ce ta kai. Kakakin gwamnatin Taliban Zabihullah Mujahid ya bayyana cewa harin da aka kai a yammacin ranar Talata ya shafi wurare huɗu a Barmal, wani yanki mai nisa da tsaunuka a lardin Paktika da ke kan iyakar Afghanistan. Yayin da Pakistan bata ce uffan ba game da zargin da ake mata na kai har-haren, jami'an tsaron Pakistan sun shaida manema labarai cewa ƙasar ta kai har-hare ta sama na yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a Barmal. Ƙungiyar mayaƙan Huti da ke Yemen sun faɗa a yau Laraba cewa ta harba makami mai linzami kirar ballistic a yankin Tel Aviv da ke tsakiyar Isra'ila, harin da ya janyo tashin ƙararrawar gargaɗi, ko da yake babu wanda ya ji rauni. Sojojin Isra'ila sun ce sun harbo makamin mai linzami kafin ya tsallaka zuwa cikin yankin Isra'ila. Harin makami mai linzamin shine na biyu a cikin kwanaki 2 da 'yan Huti suka harba, kuma na baya-bayan nan a wani kamfe da suka ce na goyon bayan Falasɗinawa ne, yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Baya ga harba makamai masu linzami kan Isra'ila, 'yan Huti sun kuma daƙile muhimman hanyoyin jigilar kayayyaki a tekun Bahar Maliya da tekun Adin, tare da kai hare-hare kan jiragen ruwa. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a yau Laraba cewa dakarun Rasha sun kai hari kan ƙasarsa da makamai masu linzami sama da 70, kuma wuraren da suka auna sun hada da tashar makamashin Ukraine. Zelensky ya ce makamin tsaron sararin saman Ukraine ya harbo 50 daga cikin makamai masu linzamin, amma kuma an samu waɗanda suka sauka, kuma an samu katsewar wutar lantarki a yanki da dama na ƙasar. A arewa maso gabashin Ukraine, magajin garin Kharkiv, Igor Terekhov, ya ce birnin ya fuskanci wani babban harin makami mai linzami, kuma daga bisani an kai hari da wani jirgin Rasha mara matuki. Oleh Syniehubov, gwamnan yankin, ya ce hare-haren sun lalata ababen more rayuwa na fararen hula da kuma raunata akalla mutum shida. Da ƙarshe, gwamnatin Haiti ta yi alkawarin mayar da martani mai tsauri kan harin da wasu gungun 'yan bindiga suka kai a ranar Talata, wanda ya yi sanadin mutuwar mutum uku da suka taru don bikin sake buɗe wani asibiti a babban birnin ƙasar na Port-au-Prince.